شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a cikin wannan sura ta Suratul Furqan, wanda insha Allah za mu tashi a cikin ta. Wannan aya da aka karanta, allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, mun karanta ta jiya, iyaka dai ba mu kai ƙarshen ta ba sai lokaci yayi. Don haka abin da alaran mai karanto na farkon wannan aya duka an fassara shi. Kira ne zuwa ga ɗayan ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da waɗannan watan ayoyi waɗanda ke nuni akan kudura ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allazi khalaqa as-samawati wal arda, Ubangiji shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin gwargwadon kwana 6. Kuma muka ji tafsilin kwana 6n karkashe, ƙasa ta ɗauki kashi kwana 2, gwargwadon kwana 2, halitta abin da ke kan ƙasa ɗin ya ɗauki kwana 2, sannan halittar sammai ta ɗauki kwana 2. To abin da muka karanta kenan jiya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce thumma stawa 'ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira, ko kuma thumma stawa 'ala al-arshi ar-rahmanu fas'al bihi khabira. An mishi karatu biyu da kuma wuraren tsayawar cewa thumma sannan istawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita 'ala al-arshi akan al-arshi, istiwa inda ya dace da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba istiwa inda hankalinmu ke kamawa ba, ma'ana daidaito irin wanda ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ba zai kamanta shi da halitta ba, ma'ana daidaito wanda ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ba zai kamanta shi da halitta ba. Shine istiwa'un yaliqu bihi. Yawancin malaman tafsiri duka abin da suke tsayawa kenan, ya daidaita daidaiton da ya dace da shi. Mu ba mu san daidaiton da ya dace da Allah ba, shi ya san abin da daidaiton da ya dace da shi, saboda abin da muka sani ya sha bamban watan da abin da yake na Allah ne tabaraka wa ta'ala.
Don haka ba za mu sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da yake sifa ne na fararru ba. Wannan bayani akan istiwa'i ɗin nan, thumma stawa alal arshi da sauransu, ya gabata da yawa a tafsirin da suka gabata. Waɗannan bayanan sun gabata. Ya zo a Suratul Baqara, Suratul Yunus, Suratul Radi, duka ya zo, Suratul Daha duka ya zo, sannan Suratul Furqan. Duk wannan kuma ba wanda ba mu tsaya an yi bayani, an ji maganganun malamai akan menene ma'ana fahimtar su akan matsayin istiwa'i, menene fahimtar salafus salih, as-salafus salih, matan magabata na ƙwarai waɗanda suka gabata na shugabanni, menene matsayinsu akan wannan maganar abin da ya shafi istiwa'i ɗin nan. Kamar yadda bayan ma Suratul Furqani akwai Suratu As-Sajda, shi ma maganan za ta zo. Sannan a cikin Suratul Hadid, wallazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju fiha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wannan shine na bakwai daga cikin lissafin ayoyin da ke magana akan watan istiwa'i. Shi bayani akan istiwa'i ɗin nan, kamar yadda muka sha bayani, an sha bayani maganganun malamai, kuma bisa ga amana ta ilimi. Malamai suna da maganganu da saɓani akan abin da ya shafi istiwa'i, da ma duka ayatu waɗanda suke mutashabihai da hadisai waɗanda suke mutashabihai, duka watan malamai suna da saɓani a ciki. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka saba wannan ɗan tahalilin, ko yanzu ba za a rasa yi ba akan abin da ya shafi fahimtar magabata akan abin da ya shafi istiwa'i, domin matsala ce wadda take tana da girma ƙwarai da gaske, musamman saboda girmama ta da aka yi, cusa wasu abubuwa waɗanda suke watan ba tafarki ba ne na magabata, ba matafiya ba ce ta magabata, to shi ya jawo dole a ja numfashi. Amma in ba wannan, kawai sai a tafi akan abin da mafiya salafu suka tafi akan shi, shine kawai a karanta a wuce, ba a san ma'ana ba, sai a bawa Allah shi ya san abin da yake nufi. Kawai amirruha kama ja'at, watan ku karanta ku shuɗe kamar yadda ta taho. Qira'atuha tafsiruha, karatunta shine fasararta, ba buƙata. Wannan abin da matafiyan salafu kenan suke na farko. To saboda haka al-Imam Zarkashi rahimahullah a cikin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an abin da yake cewa ikhtalafa an-nasu fil waridi minha, ya ce mutane, ma'ana malamai, sun yi saɓani a cikin abin da ya tuzgo daga cikin mutashabihat, yuridu al-mutashabihat fil ayati wal ahadith ala thalathati firaqin wa ala thalathi firaq, a bisa watan firqa firqa, ma'ana jama'a jama'a, watan kashi uku, kashi uku suka kasu, in ji al-Imam Zarkashi. Yace na farko suka ce la madkhala lit-tawili fiha, suka ce ba mashiga ga tawili a ciki, bal tajri ala zahiriha, za ta gudana akan zahirinta, wala tu'awwalu ko wala nu'awwilu shay'an minha wa humul mushabbiha. Yace daga cikin waɗannan firak guda uku, to su ne waɗanda suke cewa dole a ɗauke shi akan zahirin shi, ba za a yi mai tawili komi daga ciki ba. Yace wa humul mushabbiha, su ake ce ma mushabbiha, waɗanda suka kamanta Allah da halitta. In an karanta maganan hannu a zatin Allah, ko ƙafa, ko kuma duk abin da ya kama da wannan, ko ƙwabri, ko yatsu, ko idanu, ko baki, ko da sauransu dai, duk waɗannan abubuwa, ko dariya, ko sauka, ko istiwa'i da sauransu, to abin da suke faɗa watan cewa suke za a karɓe shi akan zahirinsa, ba za a yi tawilin komai daga ciki ba. To su ake ce mushabbiha. To kaji na ɗaya kenan. Sannan na biyu, anna laha ta'wilat, suka ce suna da tawili, amma dai walakin na numsiku anhu ma'a tanzihi i'tiqadina an shibhi wa ta'til. Yace yana da tawili, amma dai za mu kame ga anhu gabanin shi, ma'a tanzihihi, tare da tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tare da tsarkake ma'ana itiqadin mu daga mu kamanta Allah da halitta.
Ko kuma mu kore ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa. Kaji abu biyu kenan. Kamanta Allah da halitta shi ma karkata ne. Korewar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ma kansa shi kuma ta'dili shi ma karkata ne, ma'ana halaka ne. Na'am. Wa naqulu, abin da za mu ce, la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya san abin da wannan manuwa abin da ke nufi illa Allah, sai Allah. Wa huwa qawlu salaf, ya ce shine zancen as-salafus salih. Sannan watan firqa ta uku, annaha mu'awwala, suke cewa waɗannan mutashabihat watan ana musu ta'wili, wa awwaluha ala ma yaliqu bihi, suka awwala suka yi tawili akan abin da zai dace da girman Allah subhanahu wata'ala. Suka bi waɗannan mutashabihat tawilin da za su yi daidai da matsayin Allah tabaraka wata'ala na tsarkake shi gabarin yayi kama da halitta. Kaji waɗannan su ne kashi uku kenan. To sai al-Imamu Zarkashi ya ce wal awwalu batil. Amma ra'ayin farko masu cewa lallai waɗannan nusus, waɗannan mutashabihat dole a ɗauke su akan zahirinsu. In Allah ya ce hannu, hannun ne, ba abin da zaka ce. In ya ce kafa, kafa ce, ba abin da zaka ce. Kuma baka isa ka ce wallahu a'lamu bi muradihi bi zalika ba. In ka ce haka kai bid'a. Ya ce to masu wannan magana batilu, wannan magana su banna ce, ba gaskiya ba ce, banna ce. Amma wal akhirani, watan sukuti, ai shiru, a fawwala ma'ana ba a santa ba, a fawwala ma Allah sanin wannan abin da kuma yin tawili wanda zai tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala ga barin yayi kama da halitta. Kaji biyu kenan. To shine yake nufi, ya ce biyu ɗin nan, wal akhirani manqulani an sahaba, an cirato su daga sahabbai. Wa mimman nuqila anhu, daga cikin wanda aka ciro ta'wili da tafwili daga gare su, ya ce Aliyun, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa Ibn Mas'ud, da Abdullah da Mas'ud, wa Ibn Abbas, da Abdullah da Abbas. Kaga wannan ya faɗa mana haƙiƙanin gaskiyar matsayar magabata akan mutashabihat. Ko dai ka kau da kai kamar yadda salafu suka kau da kai, su karanta su wuce, su ce mu ba mu gane ba, Allah ya san abin da yake nufi nan. Mu ba mu gane ba, Allah ya san abin da yake nufi nan. Kaji ɗaya. Ko ai tawili wanda zai dace da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala domin tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala gaban yayi kama da halitta. To kaji masu tafwili da masu tawili kenan. Da haka ya ce to wa'annan sahabbai sun yi tawili kuma sun yi tafwidi. Daga ciki akwai Sayyidina Ali da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas, in ji al-Imam Zarkashi a cikin Al-Burhan fi Ulum al-Qur'an. Sannan al-Imam al-Karmani, al-Allamatu al-Karmani rahimahullah, mai sharhin Bukhari, al-Allamatu al-Karmani ya faɗa a cikin Ahadisus Sifat, ya ce da ya kawo wannan hadisin sai ya ce hukumu haza hukumu sa'iril mutashabihat. Yace shi ma wannan kaman sauran mutashabihat ne, imma tafwid wa imma ta'wil. Ko kai tafwili irin wanda mafiya yawan salafu suka yi, ko kuma kai tawili irin wanda khalafu da wasu daga salafu suka yi. Kaji abin da ya faɗa kenan. Amma kaji mazhabin cewa a ɗauke shi akan zahirin shi, ba a yadda a yi tafwili ba, ba a yadda a yi tawili ba. To wannan mazhabin wanda mai cewa bai yadda a yi tawili ba, bai yadda a yi tafwili ba, dole a ɗauke shi akan zahirin shi, to wannan fa batil, wannan banna ne, ba gaskiya ba ne. Kuma ya sake faɗa a wani hadisin dai, watan a juz'i na 13, watan shafi na 441, ya ce hadha alhadithu min almutashabihat. Yace wannan hadisi yana cikin mutashabihat, imma mufawwalun wa imma mu'awwalun. Ko dai kai tafwidi ko kuma kai tawili. Wannan abin da yake kenan. Kaga tafwidi da ta'wili daga bakin manya-manyan jahabizatul ulama, manya-manyan jigajiga malamai. قال الإمام بدر الدين ابن جماعة، بدر الدين ابن الجماعة a cikin hukuncin istiwa'i, a cikin al-Idah ko Idahu Dalil fi qadi hujaji ahli ta'til. To a cikin Idahu Dalil abin da al-Imam Badruddin ibn Jama'a yake cewa wattafaqa as-salafu wa ahlu at-ta'wili Ala anna ma la yaliqu min dhalika bi jalalir rabbi ta'ala ghairu murad. Yace malamai sun haɗu, salafu sun haɗu gabaki ɗaya da ahlut tawili a bisa duk abin da bai dace da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala ba da girmansa, ghairu murad, ba shi ake nufi ba, shine manufa ba, ko da kaji an kawo shi. Kal qu'udi, kaman zama, in ya zo a zatin Allah to ba shine manufa ba. Wal itidal, da kuma watan abin da ya kama da irin wannan. Wasakata salafu anhu, da aka salafu magabata sai suka yi shiru anhu gabarin tattaunawa akan wannan, sai suka yi shiru babu tattaunawa. Yace wa awwalahul muta'awwilun, amma masu tawili su kuma suka yi tawilin sa. To kaji wannan. Sannan al-Imam Abu Abdullah al-Imam al-Ubbi a cikin sharhin Sahihu Muslim, daidai fadar hadisi, daidai zancensa akan hadisin nuzul, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sauka, yana sauka a saman duniya ko sama ta ɗaya wannan. To abin da al-Imam al-Ubbi ya ce a cikin sharhin nan nashi na Sahih Muslim, ya ce wa madhhabu ahli al-haqqi fi jami'i zalika, ya ce matafiyar dukkan ahlul haqqi a cikin tarsashin duka waɗannan mutashabihat da hadisu sifat da ayatu sifat, an yusrafa al-lafzu an zahirihi al-muhal, a juyar da zahirin lafazin nan, a juyar da lafazin nan daga zahirin shi wanda zahirin ya koru, domin zai kamanta Allah da halitta. Yace summa ba'du, summa ba'da sarfi, sannan bayan an juyar da lafazin daga haƙiƙanin lafazin, daga zahirin shi yadda yake, to an juyar da shi. To kuma nan ma akwai magana biyu. In an juyar da shi, ya ce halil aula at-ta'wilu aw adamu, ya ce wane yafi ciki, ai tawilin wannan abin da aka juyar da wannan lafazin da aka juyar da shi daga haƙiƙaninsa zuwa tawilin da zai tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga barin yayi kama da halitta, kaga tawili, ko adamuhu shine aula. Haka ya ce al-Imam al-Ubbi, haka ya ce ko adamuhu, rashin tawilin, a bashi kadai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi yasa abin da yake nufi da wannan shine, amma tare da ayi imani da lafazin alama ya liku, a bisa yadda ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba yadda kwakwalen mu za su kama mana ba, yadda ya dace da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba yadda kwakwalen mu za su kama mana ba. Yace wa bi kullin, ya ce a cikin kowanne haƙiƙar wannan, a wakkala haƙiƙar wannan ko ilimin haƙiƙar wannan ilallahi tabaraka wa ta'ala, a wakkala haƙiƙanin ko ilimin sanin wannan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace thumma al-azharu min qawli ahli al-haqqi at-ta'wilu, ya ce daga ƙarshe abin da azharu daga zancen ahlul haqqi shine tawili. To wannan kenan daga cikin malaman da suka faɗi matsayinsu akan ahadisu sifat ko kuma mutashabihat. Yace al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullah, abin da ya ce daidai sharhinsa ga ahadisu sifat a cikin Sahihu Muslim, ya sharhin Sahihu Muslim, ya ce hadha al-hadisu min ahadisu sifat, wannan hadisi yana cikin ahadisu sifat, wa fihi madhhabani, yana da mazhabobi guda biyu mashhurani lil ulama. Kaga al-Imam an-Nawawi yana tabbatar mana da tabbatuwar mazhabin tawili da mazhabin tafwidi, mazhabin tawili da mazhabin tafwidi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ya ce lil ulama'i, malamai suna da watan mazhabobi guda biyu, fi mazhabani mashhuran lil ulama'i sabaqa idahu ma fi kitab al-iman, bayanin wannan ya gabata a kitabul iman da kuma muktasarin sa. Yace anna ahadahuma, ya ce ɗayan su huwa mazhabu jamhur salaf, shine mazhabin jamhurus salaf, wa ba'd al-mutakallimin, da ba'd al-mutakallimin, annahu yu'manu bi annaha haqqun ala ma yaliqu billahi ta'ala. Za a yi imani da cewa waɗannan abubuwa dukkan su gaskiya ne, ayatu sifati, ahadisu sifat da mutashabihat gaskiya ne, amma fa abu sa yadda ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wa anna zahiraha almuta'arif, amma zahirinsa wanda shi kwakwalwar mu ta sani, fi haƙƙina, a cikin haƙƙin mu, ghairu murad, ba shine manufa ba. In an ce hannu, hannun da muka sani ba shine ba. In an ce kafa, kafar da muka sani ba shine ba. In an ce istiwa'i, Istiwa'in da muka sani wanda ya fi zuwa a ƙwaƙwalwa cewa zama ne dangalgal, ya ce ghairu murad, duk ba shi ba ne. Sannan wala yutakallamu fi ta'wiliha, amma kuma ba za a yi zance ba a cikin tawilinta, ma itiqadi tanzihillahi ta'ala an sifatil makhluq, tare da tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga sifan nan ta watan abun halitta, kuma a tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala anil intiqali wal harakati wa sa'iri simatil khalq, watan a tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga intiqali, cirata, da harakat, da kuma tarsashin sifofi na halitta. Sannan na biyu ya ce mazhabu aktharil mutakallimin wa huwa mahkiyun an Malik, shine abin da aka haikaito daga Imam Malik wal Auza'i da al-Imam al-Auza'i, annaha tuta'awwalu ala ma yaliqu biha bihasabi mawatiniha, cewa an ruwaito, an hakaito daga Imam Malik da al-Imam al-Auza'i cewa ana mata tawili a bisa tawilin da zai dace da ita, kuma bihasabi mawatiniha, bihasabi da dangane da la'akari da mawatiniha, watan boyayyinta. Wannan kaji abin da watan al-Imam Nawawi ya ce. Sannan al-Imam Abu Muhammad al-Juwaini, mahaifin Imam al-Haramaini, mahaifin Imam al-Haramaini rahimahumullahu ta'ala, abin da yake cewa a cikin ya kawo shi al-Imam al-Murtada Zabidi a Ittihafu Sadatil Muttaqin, a Ittihafu Sadatil Muttaqin ya kawo shi, ya ce amma ma warada min zahiril kitabi was sunnati mimma yuhimu bi zahirihi tashbihan, ya ce duk abin da ya tuzgo na zahirin Alqur'ani ko sunna wanda yake ihamantar da zahirin sai yake ihamantar da kamanta Allah tabaraka wa ta'ala da halitta, ya ce falis salafu fihi dariqani, salaf magabata suna da tafarki biyu a ciki. Kaga wannan dole a bambaci watan matafiyar salafu, ba zai yi ba a sa wani abu a lulluɓe su a ce salafu ba su da wata magana illa ɗaukar nusus ɗin nan akan zahirinsu, kuma ba a tafwili, ba a tawili, ba a tafwidi, ba a tawili. To kaga wannan cin amana ne in aka yi haka. To saboda haka ya ce falis salafi watan fihi tariqani, salaf suna da tafarki biyu a ciki. Na farko dai al-i'radu anil khawd fihi, suka ce a kauda kai ga barin ma kutsawa cikin mas'alar kawai. Wa tafwidu ilmiha ila Allah ta'ala, a fawwala ilmin ta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya san abin da yake nufi da wannan. Wa ilaihi dhahaba kathirun min as-salaf, mafiya yawan salafu zuwa wannan ne suka tafi, ayi tafwidi ba a tawili, ayi tafwidi a fawwala, za mu karanta mu wuce, ba mu san abin da Allah ke nufi nan ba, shi kadai ya san abin da yake nufi a nan. Domin mu mun san istiwa'i ma'anarsa a fahimtar mu daban ne, yadu a fahimtar mu a sanin mu wata gaba ce, kafa a sanin mu a fahimtar mu watan gaba ce, da sauran duka irin waɗannan abubuwa. Kaga duka irin waɗannan sifofi ne na hawadith, sifofi ne na samammi. Don haka mu tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala ga barin yayi kama da halitta, iyaka mu fawwala, mu ba mu san abin da Allah ke nufi da wannan ba, shi ya san me yake nufi da wannan. Sannan wa dariqatu thaniya, hanya ta biyu, in ji watan al-Imam Abu Muhammad al-Juwayni, ya ce hanya ta biyu al-kalamu fihi, zance a cikin waɗannan mutashabihat, wa fi tafsiriha, da kuma bayani akan tafsirinta. Shine ay raddinta an sifati dhati ila sifatil fi'l, ay raddinta daga sifatu dhati zuwa sifatil fi'l. Kaga fa yuhmalu nuzulu ala qurbir rahma, in an ce Allah yana sauka, to yuhmalu, za a karɓi an-nuzulu, saukan nan, a bisa qurbir rahma, kusancin rahma. Wal yadu ala ni'ma, za a karɓi kuma yadu, hannu, an ce hannu, to yadu, lafazin na yadu, to za a fassara shi da ni'imatu, domin in an koma malaman larabci za su tabbatar da haka, ko shi sai an koma malaman larabci sun tabbatar da haka sannan ya karbu. Ya ce wal istiwa'u alal qahri wal qudrati, kuma a juyar da lafazin istiwa'i akan ma'anar alqaharu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rinjaya, mulkinsa, ƙudurarsa ta rinjaya akan al'arshi, shine ma'ana. Wa qad qala sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Ya kawo maganganu suna da yawa a ciki na shawahid, amma saboda yanayi na lokaci. Al-Imam al-Qurtubi, ɗaya daga cikin jigajigan malaman tafsiri, shi ma abin da ya faɗa akan mutashabihat da ayatu sifat. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu daidai akan istiwa'i a cikin Suratul Baqara ya ce: wa hadhihi al-ayatu min al-mushkilat. Wannan aya tana daga cikin abubuwan da ke da rikitarwa, abubuwan da suke da rikici. Wannasu fiha wa fi ma shakalaha ala thalathati awjuh. Malamai a cikin wannan a'a istiwa'i, magana istiwa'i da abin da ya kama da shi, wa ma shakalaha, da abin da ya kama da magana istiwa'i daga cikin mutashabihat, to malamai ala thalathati awjuh, sun kasu suna akan huskoki guda uku. Qala ba'dhum, sashen su suka ce: naqra'uha, za mu karanta waɗannan ayoyi na mutashabihat, wa nu'minu biha, mu yi imani da ita, amma wala nufassiruha, ba mu fassara su, sai dai mu karanta mu wuce kawai. Wa dhahaba ilayhi kathirun min al-a'imma, mafiya yawa daga cikin a'imma sun tafi zuwa ga wannan. Wa hadha kama ruwiya, haka shi ma kamar da aka ruwaita an Malikin rahimahullahu ta'ala, daga Imam Malik da Allah tabbata gare shi, wani mutum ya tambayi Imam Malik akan Ar-Rahmanu alal arshi istawa, ce kaifa istawa, yaya yayi istiwa'i? Imam Malik yayi shiru, sai can ya numfasa sai ce: al-istiwa'u ghairu majhul. Istiwa'i dai an san abin da istiwa'i, amma wal kaifu ghairu ma'qul. Yaya Allah ya istiwa'i ghairu ma'qul, wannan hankali bai kama, hankali bai kama, hankali bai kama. Kaga za a imani da, wal imanu bihi wajibu, kuma mu yi imani da shi wajibi ne. Was su'alu anhu bid'a, kuma a tambaye ya Allah ya istiwa'i bid'a, wannan kirkirarren abu ne wanda bai da tushe, bai da asali, bai da tushe, bai da asali. Ina ganinka, ya ce rajula sau'in, ya ce mugun mutum ne kai, mutumin banza ne kai. Akhrijuhu, ku fitar mun da shi. Haka Imam Maliku ya ce. Wa qala ba'dhum, wasun su kuma suka ce: naqra'uha wa nufassiruha, za mu karanta, za mu fassara, ala ma yahtamiluhu zahirul lugha, a bisa abin da zahirin luga zai karɓa. Zahirin luga in zai karɓa tare da kauce ma fassarawa bisa ga abin da zai kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta, in dai zahirin luga shi ma fassara haka, shikenan za mu ɗauke shi akan zahirin luga ɗin. Wa hadha qawlu al-mushabbiha, shine abin da mushabbiha su kuma suka ce za a ɗauke shi a bisa zahirin luga. Ba an ce istawa ba bi ma'ana jalasa wastaqarra, to shine kawai, bai da wata ma'ana, bai da wata ma'ana. Kuma dole ka yadda da shi akan haka, akan wannan ma'anar wadda zahirin luga ya tabbatar da ita. Wa huwa qaulul mushabbiha, wannan shine zancen mushabbiha masu kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce: naqra'uha wa nata'awwaluha, za mu karanta kuma mu yi tawilinta, amma kuma wa nuhilu hamlaha ala zahiriha, mu kore ɗaukar ta akan zahirinta. Kaga sai ayi tawili shi ma in an diba ma'ani daga cikin ma'ani na luga ya ba da wannan dama ta wannan fasara, shikenan. Haka nan. To kaji abin da watan waɗannan malamai watan suka faɗa, watan shine Abu Muhammad Al-Juwaini, al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, al-Imam Al-Qurtubi. Al-Imam An-Nawawi, kamar yadda ya cirato daga Imam Al-Qadi Iyad, Imam Al-Qadi Iyad ya faɗa ya ce: wala khilafa bainal muslimin, a cikin Al-Ikmal, a cikin ne ko Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, ko ka ce Al-Ikmal kayan keke nan gaba ɗaya, ko kuma Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim. To abin da ya faɗa shi Imam Al-Qadi Iyad shi ke littafin, sai Imam Nawawi ya cirato magana ta Imam Al-Qadi Iyad a cikin sharhinsa na Sahihu Muslim. Abin da ya ce: la khilafa bainal muslimina, babu saɓani tsakanin musulmi qatibatan gabaki ɗayansu, faqihihim, malaman fiqihunsu da muhaddisansu da mutakallimansu da kuma watan muqallidansu, anna zawahir alwarida, dukkan alfazu waɗanda suke zawahirai waɗanda suka tuzgo bi zikrillahi ta'ala fis sama, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama, da qaulihi ta'ala, Kamar faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala: "Amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda" wa nahwihi, da makamancin su, cewa ire-iren waɗannan abubuwa ko lafuzza ko zawahir waɗanda zahirin su ke tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama, kamar wannan "Ar-Rahmanu al-arshi istawa" ko kuma "Summa stawa ala al-arsh ar-Rahman", wanda karatu ya kawo mu yau, ya ce to duka da ire-iren su gabaki ɗaya, wannan zahirin duka malamai da malaman hadisi da malaman tafsiri gabaki ɗaya da fuqaha'u duk sun haɗu gabaki ɗaya ala zahiriha, a bisa laysat ala zahiriha, ba kan zahirin take ba, bal muta'awwala inda jami'ihim. Suka ce ana musu tawili, iyaka tawilin imma ta'wilun tafsili wa imma ta'wilun ijmali. Imma tawili ijmali, menene tawili ijmali? A haɗe ga baki ɗaya a ce to lallai nan kan zahirin shi ba shi ne muradi ba, amma ba mu san me Allah ke nufi ba, amma zahirin ba shi ne ba muradi ba, amma ba mu san me Allah ke nufi ba. Kaga shi ma tawili ne, sai dai tawili ne abin da ake jin shi tawili ijmali. To shi ko tawili tafsili, a ga ma'anar, ga fassarar yadda za ta dace da matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala domin hana kamanta shi da halitta subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce maganar Imamu, watan Imamu Alqadi Iyad rahimahullah. Sannan shi maganar istiwa'i ɗin nan, kamar yadda muka sha bayani, al-Imamu Fakhruddin Razi ya yi maganganu da yawa akan maganar istiwa'i ɗin nan. Ya ce da maganar shi istiwa'in da maganar al'arshi, mun sha bayani akan shi cewa istiwa'i na da ma'anona da yawa. Al-Imam Al-Alusi ya kawo ma'ana ta istawa. Istawa a Larabci yana da ma'ana wajen 17, istawa a Larabci. To kaga kenan idan ka ce za a yi amfani da shi akan zahirin shi na ma'anar shi ta Larabci, to shi ma nan guri akwai aiki, don sai ce to daga cikin ma'anonin nan guda 17 wanne ne? Tunda kowane ya ce ma'anar shi ta zahiri na Larabci ya ce kaza, to da haka sai an koma cikin 17 nan wanne ne daga ciki. Don haka istiwa'i da ma'anar isti'ila'i, istiwa'i da ma'anar julusi da istiqrari, istiwa'i duka gashi nan da ma'anar alƙasdu, nuhi, duka wannan mun sha gabatar da shi tiriyan tiriyan, 17 nan gabaki ɗaya duk mun sha gabatar da su. Amma saboda yanayin lokaci, al-Imam Fakhruddin Razi ya yi tsokaci akan wannan "summa stawa alal arsh", ya ce la yumkin an yakuna al-muradu minhu kaunahu mustaqirran al arsh. Bai yiwa a ce a ɗauke shi akan lafazinsa cewa wai ma'anarsa ya tabbata akan al'arshi, domin ya ce in ka ɗauki wannan ma'ana, ya dullu ala fasadihi wujuhun aqliya wa wujuhun naqliya. Akwai huskoki na hankali da huskoki na nassosa. In ka yadda da wannan, za su ɓata waɗancan nusus ɗin na naƙali, kuma za su ɓata hujjoji na hankali. Amma aqliya minha, daga cikinsu, wa qad zakara, an ambaci wujuhan akthar min asharati wujuh, watan sama da huskoki 10 waɗanda duk suke alwujuhu ce al'aqliya, alwujuh ce al'aqliya. To yana daga annaqliya, min ad-dala'il an-naqliya fa kathiratun, awwaluha qawluhu ta'ala, faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala: "Qul huwallahu ahad." Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta zatinsa da ahadan, ya sifanta zatinsa da ahad, ya ce mubalaga ce fi kaunihi wahidan, mubalaga ce a cikin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala tilo shi kadai yake. To yanzu wallazi yamtali'u minhu wa yafdulu anil arshi wa yakunu murakkaba. Duk wanda za a ce ya cika al'arshi, yana zaune akan al'arshi, ya cika al'arshi, amma ya ɗan rage wani ƙege a al'arshin, to dole ko ka yadda ko baka yadda, murakkabi, murakkabi ne, gaɓoɓi gare shi, juz'o'i gare shi, murakkabun, ko an yakuna murakkaban min ajza'in kathira jiddan fawqa ajza'il arshi, wa dhalika yunafi kaunahu wahidan. Yace to ina kuma maganan cewa qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad? Yace to don haka wannan in ka kara zaka ga bai karbuwa, yana karo da wannan nassi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya."
Ya ce al'arshin Ubangijinka, mala'iku guda takwas ranar tashin alkiyama suna ɗauke da al'arshin. Ya ce to walau kana, watan da mahaliccin alam gabaki ɗaya yana akan al'arshi, kamar yadda waɗannan nusus zahirin su ke tabbatarwa, kenan mala'iku na ɗauke da al'arshi da ke ɗauke da Allah kenan, suna ɗauke da Allah kenan, suna ɗauke da Allah kenan, wal iyazu billah, suna ɗauke da Allah kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake ya zamo watan hamilan wa hafizan, shi ke ɗauke da halitta kuma shi ke kula da halitta, amma ya kuma ya koma mahmulan wa mahfuzan, shine ake ɗauke da shi. Wa zalika la yaquluhu aqilun fadlan an alim. Yace mai hankali wanda ba malami ba bai faɗa wannan, balle malami. Tsuran hankali ba ilimi ba zai faɗi wannan ba. Sannan wallahu gani, Allah Tabaraka wa ta'ala mawadaci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta cewa mawadaci ne anil idlaqi, alal idlaqi, bisa ga wawaitawa. Ya wadatu gabarin komi, ya wadatu a cikin kowane yanayi, a cikin kowane hali, gabarin kowace halitta kuma da karama da babba. To wa zalika yujibu kaunahu ta'ala ganiyan. Wannan cewa watan Ubangiji tabaraka wa ta'ala gani ne ya wajabta tabbatuwarsa gani anil makani wal jiha. Kenan zai zamo ya wadatu gabarin mahalli, ya wadatu gabarin jiha. In bai wadatu gabarin jiha ba, to ina kuma ina matsayinsa na alganiyu? Ganiyu amma bai wadatu gabarin jiha ba. In ka ce yana da jiha, yana da mahalli, to ya buƙatu zuwa gare su. Kuma shi ya tabbatar da ganiyi ne, mawadaci ne gabarin jiha, gabarin makani, gabarin bigire. Wannan yana daga ciki misalai waɗanda al'imamu Fakhruddin Razi wanda ya kawo mana, wanda daga ciki ya ce Fir'auna, kamar da Alƙur'ani ya karanta mana, lokacin da ya nemi haƙiƙar Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa bai ƙara mai da komai ba illa akan ambaton sifa ta halitta, kuma sau uku. Lokacin da ya ce wa rabbul alamin, menene ubangijin halitta? To nan kaga bai ce wanda ke sama ba, bai ce wanda ke sama ba, saboda wanda ke sama a'a ba nuna, bai nuna girma da kudura ta Ubangiji. A wanda ya halicci sama ya fi wanda ya halicci sama. A amsa shi ta farko sai ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kaga halitta yake magana ba muhalli ba. A lokacin da shi Fir'auna yana cewa ma rabbul alamin, amsa da Annabi Musa bashi sai ya ce a ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su in kuntum muqinin. Marra ta biyu da Fir'auna ya sake tambaya, ƙala sai ya ce rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Kaga har yanzu ya magana halitta, magana halitta ita ce abun lura da izna. Sai ce rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. A marra ta uku kuma sai ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Kaga dukka waɗannan ishara ce zuwa ga amsoshin Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, yana bashi amsa ne akan abin da ya shafi halitta Allah, akan abin da ya shafi halitta Allah, ba ina Allah yake ba. Amma Fir'auna fa innahu qala ya Hamanu ibn li sarhan, don ka bambanta tsakanin itiqadin Fir'auna da itiqadin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa na cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasai, Allah da ya halicci mahudar rana don faɗar ta gabar da yamma kenan, Allah da ya halicce ku ya halicci iyayenku da kakanninku. Kaji su ne amsoshi. Amma Fir'auna bari ka ji abin da yake cewa, sai yana cewa ya Hamanu ibn li sarhan, ya Hamanu ka gina min wani dogon gini, la'alli ablughul asbaba asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Haka ne? Yace domin in tsinkayi ubangijin Annabi Musa. Kaji yana lalubin ubangijin Annabi Musa yana sama ne, yana lalubin ubangijin Annabi Musa yana sama, da haka a gina mai dogon gini ya gano shi. Kaga fa talabal ilaha fis sama, sai ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala a sama. To daga nan aka gano anna wasfal ilahi bil khalaqiyya, sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta, shi ya halicci kaza, shi ya halicci kaza, wa adama wasfihi bil makan, da kuma rashin sifanta shi da bigire, wal jihati da jiha, dinu Musa.
Addinin Annabi Musa ne. Sifanta Allah Tabaraka wa ta'ala da jiha da makani, wannan kuma aqida ce ta Fir'aun. Wa wasfuhu bi kaunihi fis sama, ya ce dinu Fir'aun wa ikhwanihi min al-kafara. Kaga yake cewa gina mun dogon gini in je in hau sama, in hau sama, watan dan in ga Ubangiji na Musa. Dan da an kwata sai ka ji yana cewa rabbus samawati, rabbus samawati. Muna da gani yana saman dai. Don haka nan bari a gina mun dogon gini. Saboda haka idan mutum ya yi tadabburin waɗannan ayoyi, an ambaci abin da yake nuni a bisa wahdaniyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ƙudurarsa. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Nan kuma Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin gurgurdon kwana 6. To kaga nan duk magana ce ta tauhidi. Summa zakara ba'da zalika ashiya, sannan ya ambaci wasu abubuwa addallata waɗanda suke masu shaitarwa ala qudratihi, a bisa ƙudurar Ubangiji, wa hikmatihi wa ilmi, da hikimarsa da ilminsa. Ta ce yughshil lailan nahara a cikin waɗancan da suka gabata, yatlubuhu hafitha. Kaga duk wannan, washamsa wal qamara wan nujum musakharat bi amri, ala lahu al khalqu wal amr. Kaga wancan kenan. Kaga farkon aya ishara ce zuwa ga abin da aka ambata wanda ke nuna samuwar Ubangiji, wanda ke nuna ƙudurar Ubangiji, wanda ke nuna ilimin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To haka shi ma ƙarshen ta haka ɗin ne, yana nuna istiwa'in nan, watan rinjaya da ɗaukaka da rinjaya akan dukkan halitta ga baki ɗaya, har al'arshi wanda a azamu makhluqatillahi, har al'arshi wanda azamu makhluqatillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka, ya rinjaya akan dukkan halittarsa. To nan fa idza kana al'amru kadhalika, in lamarin ya zama haka, farkon aya tana nuni zuwa ga ƙudurar Ubangiji da tauhidi, ƙarshen aya yana nuni zuwa ga ƙudurar Ubangiji da tauhidi. To ya ko tabbata cewa tsakiyar nata ma haka yake, tsakiyar nata ma haka yake. To saboda haka wajaba an yakuna summa stawa ala al-arsh dalilan aidan ala kamali qudrati llahi wal ilm. Walau kana al-ma'na, inda ma'anar tana nuni a bisa zama dangalgal, an ce istawa ya zauna ya tabbata dangalgal, kana al-kalamu ajnabiyyan, zancen sai ya zamo ware, bai da alaka da farkonsa, bai da alaka da ƙarshe. To shi ko ana son ya zamo Alƙur'ani yana da alaka duk gabaki ɗaya da sassansa gabaki ɗaya. To amma in aka bashi wannan fasara, to ya zama bai da alaka da farko, bai da alaka da ƙarshe. Wa baina ma qablahu wa ma ba'dahu alaqa, laysa bainahu wa baina ma qablahu wa ma ba'dahu alaqa ma'nawiyya, li'anna kaunahu mustaqirran al arshi, domin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata akan al'arshi, la yumkinu ja'aluhu dalilan, ya zauna akan al'arshi, ai ba zai yi ya zamo dalili ba ala kamali qudrati, wanda bai nuna kamali qudrati. Ai cewa ya ɗaukaka, ya rinjaya da ƙudurarsa da ikonsa da rinjayensa akan al'arshi, to shi ke nuna kamal qudrati, ba zaman ba, ba zama ba. Na saboda haka al-Imamu Fakhruddin Razi ya tabbatar da wannan, kamar yadda mun sha bayanona da yawa na tawilin malamai akan abin da ya shafi wannan istiwa'i da ma abin da ya shafi mutashabihat ga baki ɗaya, irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda suke raddi akan duk wanda ya ce dole a ɗauki zahirin waɗannan nusus akan zahirin, ba a yadda da tafwidi ba, ba a yadda da tawili ba. To wannan suna masa raddi, domin da ya zo akan hadisin watan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ɗayan ku idan qama fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu, ɗayan ku in yana sallah fa yana asiri da ubangijinsa, ko kuma inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, ko kuma ubangijinsa yana tsakaninsa da tsakanin alqibla, Ubangiji na nan tsakaninsa da tsakanin alqibla. Saboda haka kada mutum yayi kaki ya tofar, Ubangiji na nan tsakaninsa da alqibla. Saboda haka sai Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wa fihi raddu ala man za'ama annahu ala al-arshi bi zati. Wannan magana fa da manzon Allah ya ce kada mutum yayi kaki ya tofar, Domin Ubangiji shina nan tsakaninsa da alƙibla. Yace kaga wannan magana Ubangiji na nan tsakaninsa da alƙibla raddi ne akan wanda ke cewa Allah yana can akan al'arshi bi zatihi, da zatinsa. Haka Ibn Hajar ya ce, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wa fihi radd ala man za'ama annahu al-arshi bi zatihi. Sannan irin su zancen su al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, wanda ya kawo maganganu da yawa wanda ke nuna watan aƙida ta cewa Allah yana can a sama zaune dangalgal, wannan ba aƙida bace, ba aƙida bace mai kyau, domin akwai nusus wanda take karo da su. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, ya ayyuhan nasu innakum la tad'una asamma wala ghaiban, inna alladhi tad'unahu bainakum wa baina anaqi rikabikum. Sani ya ku mutane, ku sani, innakum la tad'una asamma, ku sani fa wanda kuke kira ba kurma ba ne, wala ga'iban, ba wanda yake fake ba ne. Innal ladhi tad'unahu, ku sani ubangijin da kuke kiransa, bainakum wa baina riqabi a anaqikum, yana tsakaninku da tsakanin wuyayen raƙumin. Bainakum wa baina a'naqi rikabikum, yana tsakaninku da tsakanin wuyayen raƙumanku, har ya zuwa ƙarshen hadisi. Ma'ana wannan zancen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a wajenmu, inna alladhi tad'unahu bainakum wa baina a'naqi rikabikum, wa dhalika anna Allah ta'ala yaqulu ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin, har ya zuwa ƙarshe, illa huwa sadisuhum, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Duka wannan abin da yake karantawa kenan. Wannan zance na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangijin da kuke kira ba nesa yake ba, yana nan tsakaninku da wuyan ababen hawanku, ma'ana raƙummanku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bainakum wa baina a'naqi rikabikum. Ce to kaga wannan yana nuna in kace yana sama, to ya zaka yi? In kace yana sama zaune, ya zaka yi da wannan nusus? Saboda haka a takaicen takaitawa, wannan mas'ala an sha tattauna ta da tafsili wanda yake ausa, mafi yalwa, mafi yalwa tafsili, bayani filla filla da maganganun malamai filla filla waɗanda ke tabbatar da mazhabin magabata shine tafwidi ko shine tawili. Don haka takaicen takaitawa, duka nau'in nan nusus gabaki ɗaya zawahir ɗinsu wanda ke nuna Allah na sama da wanda suke nuna yana ko'ina, zahirin nasu ghairu murad, ba shine manufa ba. Zahirin nasu ba shine manufa ba. Da wanda ke cewa Allah na sama da mai cewa ko yana ko'ina, zahirinsa ba shine murad ba. Menene abin yi? Shine abin da magabata suka tafi akai. In ma ka ce Allahu a'lamu bi muradi bi zalika, mu kan ba mu san abin da Allah ke nufi da wannan ba, domin mu a kwakwalwan mu in mun fassara shi da abin da zahirin shi ke nufi, abin da zahirin shi ke nufi, to lalle za mu kamanta Allah da halitta. Don haka ba za mu kamanta Allah da halitta ba, amma mun fawwala ma Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan. Ko kuma aita shi ma mazhabi ne na magabata as-salaf. Sannan kuma mazhabi na biyu cewa watan ai tawili wanda zai dace, yaliqu bi jalalillahi tabaraka wa ta'ala, wanda zai dace da matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ma'ana ai tawili wanda zai dace da matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ma'anar waɗannan. Kaga mazhabobi guda biyu kenan, amma mazhabin sai an ɗauke shi akan zahirin shi. Malamai sun sha bayani, maganganun malamai da muka karanta a irin wannan zaman, irin su al-Imamu Tirmizi, irin su da yawa, al-Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Yahya An-Nawawi, Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani, Badruddin Al-Aini, al-Imamu Al-Karmani, Izzuddin Ibn Jama'a, Ibn Daqiq al-Eid da sauransu. Duka waɗannan manya-manyan malamai duka mun faɗi maganarsu, kuma sai an buɗe littafi da shafi a faɗi abin da suka faɗa, imma akan tawili ko kuma akan tafwidi. Don haka ‘yan uwa, wannan shine matafiya ingantacciya.
Ko a yi tafwidi ko kuma a yi tawili. Saboda haka alhamdulillahi ya isa fil qadri kifaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce thumma stawa ala al-arsh ar-rahman fas'al bihi khabira. Ar-rahman fas'al bihi khabira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rahmanu, aka karanta shi daban-daban cewa wasu suka ce summa stawa ala al-arshi, ar-rahmanu shine fa'ilin summa stawa, shine fa'ilin summa stawa, marfu'i ne, shine fa'ilin summa stawa. Summa stawa ala al-arshi ar-rahman, sannan ar-rahmanu mai wannan babban suna ar-rahmanu, wanda rahamarsa ta game kowa, ta game komai, da mumini da kafiri da fasiki da salihi, duka suna ci daga rahmaniyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To mai wannan suna watan ar-rahmanu istawa ala al-arsh, ya daidaita akan al'arshi istiwa'in da ya dace da shi, wanda mu ba mu sani ba, halitta ba ta isa ta gano wannan istiwa'i ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san abin da yake nufi a irin wannan mahalli da nan da kuma ire-iren waɗannan wurare gabaki ɗaya. Fas'al bihi khabira. Wani kuma karatu aka ce ar-rahmanu mubtada, ar-rahmanu mubtada bai da alaka da wancan ba. Summa stawa alal arsh, to magana ta tsaya nan. Sai ar-rahman fas'al bihi khabira. Ar-rahmanu mubtada ne. Ar-rahmanu mai wannan babban suna rahmanu, wanda yake mai tajallin rahama, wanda rahamarsa ta game kowa, ta game komi. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta game komi, ta game kowa. Fas'al bihi khabira, in kana son ka san shi to fas'al khabiran bihi, tambayi wanda ya san shi ma bayanin shi. Aka ce tambayi wanda ya san shi ma bayanin shi, nan ma aka yi ta maganganu. To wane ne khabira? Aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shine khabiru, masanin komi da kowa. Kuma shi bihi din shi ma aka yi saɓani. Ar-rahmanu fas'al bihi, bihi din yana koma ma me? Aka ce yana koma ma waɗannan abubuwan gabaki ɗaya da aka zano na halittar samai, na halittar ƙasai, na istiwa'i da sauransu. To ar-rahmanu fas'al bihi, in kana son ka samu ƙarin bayani da cikakken sani akan abin da ya shuɗe na bayanin halittar sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu da kuma istiwa'i, to tambayi khabiran, masani shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nunawa wannan bayanin cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin gwargwadon kwana 6, sannan kuma muka ji tafsiri wanda surat Fussilat ta yi bayani. To ba fa mai baka wannan bayani illa khabiran, masani shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa masani shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu kuma suka ce khabiran, a masanin Allah, watan Ar-Rahmanu, sarki Rahmanu, wanda rahamarsa ta game kowa, ta game komai. Fas'al bihi khabira, tambayi wanda ya san shi, bihi dangane da shi. Bihi ɗin nan ai ma'ana anhu ne. Huruful jarri suna wakiltar junansu, don haka ba akan zo da ita a wurin an. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in, ai an azabin waqi'in, domin sa'ala tana tadiya ne da an. Yas'alunaka 'anir ruhi, yas'alunaka 'anil jibali, qul yansifuha rabbi nasfa, yas'alunaka 'anil mahidi. Haka nan bai sa'ala, sa'ala za ka ga tana ta'adiya da an, yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza. To don haka in ka ji kuma ta zo ba da an ba, to aro akai, an aron gidanta ne. To sai ka ji sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, ai an azabin waqi shine ma'ana. Kaga ban tana da ma'ana an. To don haka irin shine ya ce Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, Ar-Rahmanu kullu. Saboda haka za mu tsaya a nan, an ce mana lokaci ya tun da an aje takarda, lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allah za mu tashi Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Allah ya mana muwafaqa da abin da muka karanta. Allah ya sa abin da muka karanta ya amfane mu. Allah ya sa abin da muka saurara ya amfane mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abin da yasa ake karanta irin waɗannan domin saisaita bayin Allah, kada a ja su zuwa ga kafirta dukkan al'umma.
Kaga duk wanda yake cewa in baka yadda Allah yana can sama ya zauna ba dangalgal, baka da tauhidi, kai ba mumini ba ne, kai baka da imani, kai baka da tauhidi. Kaga zai ce dukkan al'umma gabaki ɗaya ba ta da tauhidi. Yanzu abu ne mai sauƙi a ce irin su Imam Nawawi, irin su Imam Malik, irin su Badruddin Jama'a, irin su al-Imam al-Ubbi, irin su dukkan malaman nan da muka zano, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da sauransu, a ce duka ba su da imani, ba su da tauhidi. Yanzu wannan abu mai sauƙi ne? Kaga wannan ba mai sauƙi ba ne. Don haka dole dai a koma ga fahimta ta magabata, dole domin a tsira, kuma mu riƙa yi ma magabatan mu kyakkyawan kallo. In mun karanta kansu, in mun ji su, sai mu ce rahimahumullah, Allah ka ji kansu ya rahamshe su. Ba mu riƙa kallon wasu ɗan bid'a ba ne waɗanda ba su da tauhidi. Wal iyazu billah. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya sa mun dace. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka yaye ma al'umma musulmi dukkan damuwa. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Alfarma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.